Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. A darasin da zan nuna mana yau shine za ga mutane da yawa ko lokacin da za ga mutum ya yi bidiyo kuma yana so ya rage nauyin bidiyon, amma kuma ba san da za a yi ba. Haka zalika dole sai dai mutum ya je irin bidiyo editor ko kuma wani abu ya rage nauyin. To zan nuna muku wani application wanda zai baka dama akan cewa ka rage nauyin bidiyon da kake yi a cikin wayarka ba tare da ka amfani da kwamfuta ko wani abu da yake tunanin dole sai mutum ya amfani da shi ba. A wayarka ta Android, dukkan nauyin bidiyo inda yana da nauyi, misali MB 200, zaka iya rage masa nauyi ya dawo MB kaɗan. To zaka yi amfani da shi ka ɗora a YouTube ɗinka ko ka amfani da shi ka ɗora a status ko irin wani abu da ya danganci irin wannan. Wannan bidiyo yana da matuƙar amfani domin zai baka dama ka rage wani nauyin bidiyo wanda kake so ka amfani da shi ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana share ɗin bidiyon ko in ka tura abokananka inda suke chatting Facebook, Instagram, Telegram. Na gode. Sannan kuma ku taɓa mana alamar liking, wannan alama kenan. Kada ku taɓa mana wannan alamar, ko taɓa mana wannan alamar bi ma'ana ba ku son bidiyon. Saboda haka na gode. Assalamu alaikum rahmatullah. Yan wasu na Sayyid Ahmad KK, ke mamallakin YouTube channel mai suna KK Tech Tube. Hanya ce da muka kirkire ta domin koya dukkan wanda yake buƙatar ya koyi hanyar da ta danganci fasaha. Fasaha bi ma'ana technology da yaren turanci kenan. A yanda zaka kware ɓangaren wayar Android da kuma kwamfuta da internet baki ɗaya. Wannan hanya ko in ce wannan makaranta mun kirkire ta ne ganin cewa akwai mutane da yawan da suke buƙata ta yaya za su zama kwararru wannan ɓangaren. A zamanin nan ya ci gaba, za ga akwai Turawa ko Indiyawa, kai hatta Yarabawa ma suna kirkirar hanyoyin da za su iya koyar da abokanansu ko in ce yaransu yadda za su koyi dukkan abu ne danganci technology. Samu har yanzu yaran Hausa har yanzu shiru muke. A to hanyar ce da za mu kirkiro ta yadda za mu koya dukkan wanda yake buƙatar ya zama kwararre ɓangaren fasaha Android, bi ma'ana waya Android, sannan kuma kwamfuta da kuma internet, yanar gizo-gizo kenan. To wannan hanya ko in ce mun kirkire ta ne duk wanda yake buƙata a duk inda kake, Libya ne, Niger ko Katsina ko Kaduna ko Zaria ko China, zaka iya rijista da mu, baka application din mu tura maka amfani da shi. Ko da ke mace ce kina gida a zaune, bayan da zaki ki je ki koyi yanda ake kwamfuta. Haka zalika duk wanda ya rijista da mu za mu bashi application din, kuma application din za mu baka username da password ɗinka. Haka zalika idan kaga password din wani ko username ɗinsa, idan ka sa application ɗinka ba zai ba. Dukkan wanda ya rijista za mu bashi application ɗinsa da kuma password ɗinsa. Sannan kuma bayan mun gama koya komai, za mu baka certificate na ganin cewa ka gama ɓangaren kwamfuta a makarantar mu. Farko abin da zaka yi shine zaka yi registration da mu. Akwai hanyoyi da zaka yi registration da mu, ga number waya, sannan kuma ga Gmail ɗin mu. A idan ka kira number waya ka ji ba daga ba, ka iya turo da sako na ganin cewa akan cewa kana so kai magana da mu. Mu kuma insha Allah idan ka kira za mu daga, za mu saurare ka. Idan kuma number waya ba ce ba, sannan ga Gmail shi ma ka turo mana sako, za mu saurare ka. Za mu turo ma dukkan bayanai abin da ya danganci ko in ce abin da yake ƙunshi a cikin wannan makaranta tamu. Idan yayi ma za mu faɗa ma yadda aka yi registration. Kana registration za mu yi generating application, bi ma'ana da Hausa za mu kirkira application naka da hotonka da username da password ɗinka baki ɗaya mu baka. Da farko za a je muku link ɗin application ɗin wajen description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, kuna duba za ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa, zai ba ku dama ku download na wannan application ɗin. Wannan application ɗin, kamar yadda muku bayani a baya, zai baka dama ka rage nauyin bidiyon da kake so ka amfani da shi. Domin za ga wani lokacin akwai wanda suke so su amfani da videos dora status ko wani abu, za ga suna tunanin dole a waya ba a yi, dole sai a kwamfuta. To amma dukkan wani nauyin bidiyo, misali na 200 MB ko 20 MB, aka iya rage masa nauyi ya dawo ƙaramin MB. Wannan application yana matuƙar amfani, saboda haka ga aikinsa.
Application mai suna Video Compressor and Converter. Bayan ka yi searching ɗinsa kamar yadda kuke gani, ga yanda logon application ɗin yake. Bayan nan sai ka taɓa, sai ka yi download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, sai ka buɗe application ɗin. Kamar da na muku bayani, shi wannan application ɗin zai taimaka ma ya rage ma nauyin bidiyon. Za ga wani lokacin kana amfani da bidiyo, to kana so ka ajiye ka ɗora shi a status ko a YouTube, to amma bidiyon yana da nauyi, ko kuma za ga an turo ma da bidiyo a wayarka amma ga bidiyon baya buɗewa. To wannan application ɗin zai baka dama, ko in ce zai taimake ka ya rage ma nauyin MB daga MP4 ya ma koma 3GP da sauran converter wanda kake so kai converting.
ba tare da ka amfani da wata kwamfuta ko wani abu da ake ko wata software wadda ake rage nauyin bidiyo ba. So bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, sai ka taɓa start ɗin nan. Bayan ka taɓa start, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma kamar yadda kuke gani, za ga allow storage access ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa zai nuno ma nan, sai ka taɓa allow. Bayan ka taɓa allow, shikenan application ɗin zai buɗe ma. To shi wannan application ɗin, kamar yadda na faɗa muku, aikin sa shine ya ma converting ɗin bidiyo daga babba zuwa ƙarami. Bayan nan kamar yadda kuke gani, za ga video compressor ɗin nan, to sai ka taɓa video compressor. Bayan ka taɓa zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma, abin da aka yi shine za ga select video, za ga wata alamar plus an zagaye ta, a ƙasa an rubuta select video, to sai ka taɓa select video ɗin. Bayan ka taɓa shi kenan zai nuno ma dukkan wani bidiyo da yake akan wayarka wanda kake buƙata ka rage nauyi. To a nan sai ka nemo bidiyon da yake so ka rage masa nauyi. So misali sai ka zaɓi bidiyon. Bayan ka zaɓi bidiyon, idan guda ɗaya ne sai ka taɓa compress ɗin, idan da yawa ne sai ka zaɓa dukkan adadin bidiyon da yake so ka rage a lokaci ɗaya, zai ma converting ya zama ma ƙarami. Sannan bayan nan misali idan kana so ma ka gane idan bidiyon a cikin bidiyoyin wanne ne manya, za ga a cikin nan an rubuta large, to sai ka taɓa large ɗin. Kana taɓa large shikenan zai ware ma dukkan wani bidiyo da suke a manya. So misali idan kuma kana so ka haɗa su gaba ɗaya, shi na ka bashi a all ɗin nan. To bayan nan sai ka zaɓi dukkanin adadin bidiyon da yake so kai converting game da su ƙarami. Za ga wani lokacin ma kana da bidiyo, to kuma akwai wata gidan kuma take kenan, za ga suna amfani da ƙaramar waya mai keypad. To ita mun sani idan bidiyo MP4 ne baya buɗe a ƙaramar waya keypad, dole sai ka mai da yi 3GP ko waye. Za ka iya shigo application ɗin nan kamar masa da wannan bidiyon 3GP ka tura mata a wayarta. So bayan nan kamar yadda kuke gani, bayan ka zaɓi bidiyoyin ko ka zaɓi bidiyon, za ka compress a nan, to sai ka taɓa compress. Bayan ka taɓa compress za ga nuna ma talla, saboda na kunna data ne, amma application yana yi ko da ba kunna data ba. To bayan misali ya nuna ma talla, za ga alama cancel, to sai cancel wajen. Bayan ka cancel, kamar yadda kuke gani, za ga ya nuno ma haka. Bayan ya nuno ma haka sai ka jira gama wannan search ɗin. Bayan ya nuno ma haka, za ga video format ɗin nan, a nan za ga nauyin bidiyon shine MP4. A nan sai ka taɓa wajen MP4 ɗin. Kana taɓa wajen MP4 shine zai nuno ma dukkan wani converter wanda ake so ka mai da shi. So misali idan kana so ka mai da shi ɗan ƙarami, ko da a ce ƙaramar waya mai keypad za ta iya kallon wannan bidiyon, za ga a ƙarƙashin MP4 ɗin za ga 3GP. To a nan sai ka taɓa 3GP domin za ka mai da bidiyon ɗan ƙarami sosai. To bayan ka taɓa 3GP kamar yadda kuke gani, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa kawai za ka compress ɗin nan, to sai ka taɓa compress. So kana taɓa compress kamar yadda kuke gani zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, za ka iya canja bidiyon suna a nan. Kana taɓawa zai goge asalin sunan, sai ka rubuta sunan da ake so ka maida wa bidiyon. Bayan haka sai ka rubuta sunan da ake so ka rubuta bidiyon. Bayan nan idan kana so ka zaɓi wata folder da kake so ka yi saving akan wayar nan, za ka save as, a gefe za ga wata alamar biro, to sai ka taɓa wajen. Kana taɓa zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, sai ka zaɓi folder da kake so ka yi saving wannan bidiyon. Bayan nan sai ka zaɓi folder. Bayan ka zaɓa, za ka confirm a nan ƙasa, sai ka taɓa confirm ɗin. Bayan ka taɓa confirm, za ka start a ƙasa kenan, sai ka taɓa start. Bayan ka taɓa start, kamar da na faɗa kuma saboda na riga na kunna data a wayata ne shi yasa ke kawo min talla. To a sama za ga alamar cancel, sai ka taɓa alamar cancel idan ka kunna data. So bayan nan kamar yadda kuke gani a nan, za ga yana extracting ko in ce yana converting a nan. Da nan da ka jira ya je guda 100, shikenan ya riga ya zama bidiyon nan ya rage nauyi, ka mai converting ɗinsa. So wannan saboda ni ba converting zan ba, zan taɓa in cancel saboda ni ba converting zan ba. So wannan hanya shine zai baka dama kai converting kamar da bidiyo duk nauyin sa ya zama ɗan ƙarami ba tare da ka sha wahala ba. Abin da yasa ni ya nuno mana saboda na riga na cancel, to kaka iya bari ya zama guda 100 nan, yana cike 100 shikenan wannan bidiyon ya zama ɗan ƙarami. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Za ga wani lokacin kana amfani da waya sannan kuma kana so ka amfani da bidiyon a status ko wani social media ko a YouTube, to amma za ga bidiyon yana nauyi, ko kuma kai kana kallon film ko kana kallon wannan bidiyon, za ga wata ƙanwarka tana da ƙaramin waya mai keypad, za ta ci kaɗan tura mata wannan film ɗin, to wannan film ɗin yayi wa wayar ta nauyi. Kuma za ga waɗansu dole sun je wajen communication ba su ya shiga cikin wata software ya rage musu nauyi. To wannan application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa kai da kanka ka iya mayar da wannan bidiyon ƙarami, kowa zai iya kalla.
Wannan application din haka zalika yana da matuƙar amfani. Kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.